Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da saƙo ga al'ummar musulmin ƙasar nan. A cikin labaran za ku ji yadda jami'an tsaro suka kama shugaban ƙaramar hukumar Kiru, Alhaji Abdullahi Muhammad. Masana na ci gaba da sharhi kan soke zaɓen ƙananan hukumomin jihar Rivers da kotun ƙoli ta yi. Daga ƙasashen ƙetare, Rasha ta bayyana farin cikinta kan zazzafar cacar baki da aka yi tsakanin shugaban ƙasar Amurka da na Ukraine. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran Muhasa. Yau muna Asabar 1 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 1 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiyya. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Humaira Tijjani Abdulkadir. A yau Asabar al'ummar musulmi suka fara azumin watan Ramadana. Wannan ya biyo bayan ganin jinjirin watan Ramadana wasu sassa na jihar Kano. Abokiyar aiki Maryam Shafi'u Sabaru na da ci gaban wannan rahoto.
So wannan wata dai muna farin ciki da shi saboda wata ne mai albarka kuma mai albarka sosai. Amma kuma rayuwa ta riga ta canja. Kuma yanzu ya riga ya yi tsada, kuma yanzu ba kuɗi a nan mutane. Kasuwanci ma baya ja, kuma ga shi komai ya tsada. Wallahi mu dai yanzu ba mu mutanen da wallahi kawai mu dai ga mu mun zo mun kasa dai muna ganin dai abin da yake tafiya. Saboda ba mu abinci ma kawai muke so mu samu ma mu kai gidan ma abin ma sai a hankali.
Mu azumi, alhamdulillah, mun gode Allah. Mun gode Allah sosai sosai da ya kama wannan wata na Ramadan mai albarka. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu albarkar da ke cikinsa. Allah kuma ya sa mu ibadan nan lafiya mu gama ta lafiya.
To alhamdulillah, bakin gwalgwado dai mun yi tanaji bakin gwalgwado. Dukkan abin da Allah ya ba mu a cikin wannan watan muna kan farin ciki da shi. Kuma Allah sanya ibadan mu karɓaɓɓiya ce. Allah kuma ya sa mu ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya dafa mana. Allah ƙara buɗa mu kowa.
Ina fatan alkhairi game da wannan sabon watan Ramadana, alkhairin da ke cikinsa Ubangiji ya Allah ya sada mu da shi. Dukkan alkhairan da Allah ya tanada zai wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa muna daga ciki. Ina tanadin Allah ya ba mu sa'a da ibada da zami, kuma Allah ya ba mu sa'a kan hanyar neman abincinmu, mu samu mu ma mu taimaka da na ƙasa da mu kamar yadda na sama da mu suke taimaka mana.
Gaskiya alhamdulillah, wannan wata mai falala mai albarka, Allah maimaita mana, Allah sa kuma mu ga wucewar shi lafiya. Albarkar da ke cikin wannan wata Allah ka sada mu da ita. Allah ya ba kowa rabansa.
Ofishin jakadancin Saudiyya da ke jihar Kano ya jaddada ƙudurinsa na ci gaba da taimakawa al'ummar musulmi a wannan lokaci na azumin watan Ramadana. Jakadan Saudiyya a nan Kano, Khalil Adamawi, shine ya bayyana haka a lokacin da yake miƙa kyautar dabino katan 1,250 a matsayin wani ɓangare na shirin tallafin Ramadan na kowace shekara ga gwamnatin jihar Kano. Ya ce wannan shiri na cikin ayyukan jin ƙai da cibiyar Sarki Salman ke gudanarwa don tallafawa masu buƙata da ƙarfafa dangantakar Saudiyya da Najeriya. Yayin bikin rabon dabinon, jakadan Saudiyya a Kano Khalil ya gode wa Sarki Salman bin Abdulaziz da Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman bisa ƙoƙarinsu na ci gaba da tallafawa al'ummar musulmi a faɗin duniya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da saƙon taya murna ga al'ummar musulmin ƙasar nan kan fara azumin watan Ramadana. Shugaban ƙasar ya yi fatan wannan ibada ta azumi da sadaukarwa za ta kai mu ga samun ingantacciyar lafiya da kyautata imaninmu da yi wa rayuwarmu albarka. Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan ne a cikin saƙonsa na fara azumi ga ɗaukacin al'ummar musulmin ƙasar nan. Yayin da aka fara yin azumin watan Ramadana, an shawarci al'ummar musulmi, musamman ma masu lalura, da su kiyaye da irin abin da za su ci bayan an sha ruwa. Wani masani kan harkokin magunguna na addinin Musulunci, Dr. Nura Salihu Adam, Wanda aka fi sani da Salihan Nur, shi ne ya bayyana haka a wata lakca da ya gabatar a makarantar Nurul Huda da ke unguwar Fagge a nan cikin birnin Kano. Abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje na da ci gaban wannan rahoto.
Kin sa tsinken dantse ko kin yi allura ko kin yi kaza, ku gane ba kya son haihuwa. To yaya za ki ba wa kanki kariya? To dole ne ki dinga shan miyar kuka. In ba haka ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, gubarsa za ta haifar miki da kansar mahaifa ko kansar ƙashi ko kansar fata ko kansar ƙwaƙwalwa ko kansar mama. Shi sa za ku ga yanzu abin da yake tamfarin kansar mama da kansar mahaifa. Dan Allah, haka ne ko ba haka ba? Tsakani da Allah, duk wacce ta san ta yi daga yau ta dukufa wajen amfani da ganyen kukar miya. In ba za ki sha barin ga jika kwalabe ba, kina sha kwalaba da nono, ko kuma kullum sai kin ci karas, carrot. A cikin carrot akwai carotenoid, sinadarin carrot ana kiransa carotenoid. A carotenoid akwai alpha carotene, akwai beta carotene. Carotenoid, alpha carotene and beta carotene. Alpha carotene aikinsa, ku ji aikinsa, yayin da ka ci karas guda ɗaya ya narke a jikinka, wannan alpha carotene ɗin zai fito duk wani bakin kafa da guba za ta shiga ya tsaya, duk gubar da ta zo zai dinga ƙone ta.
A nan kuwa, masana fannin shari'a a ƙasar nan na ci gaba da yin sharhi game da hukuncin da kotun ƙolin ƙasar nan ta yanke, wanda ya buƙaci babban bankin ƙasar nan wato CBN da babban akanta na ƙasa da kada su baiwa gwamnatin jihar Rivers kason kuɗaɗenta daga lalitar gwamnati. Kotun ta ce dole sai gwamnan jihar ya gabatar da kasafin kuɗi a gaban majalisar dokokin jihar da aka amince da ita bisa doka. Malam Muhammad Shu'aibu, wani lauya mai zaman kansa da ke zaune a birnin tarayya Abuja, ya ce duk da cewa ba a riga an raba hukuncin ba, ballantana ga dalilanta, dole ne a yi amfani da hukuncin. Lauyan ya ce babu wani abu da ya rage wa gwamnatin jihar Rivers face su zauna su tattauna yadda za a yi amfani da hukuncin. Gamayyar ƙungiyoyin 'yan kasuwa ta jihar Kano sun jaddada ƙudurinsu na ganin kayayyakin masarufi suna ci gaba da sauƙi a lungu da saƙo na jihar Kano. Shugaban ƙungiyar, Barista Junaidu Zakari, ne ya jaddada hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai. Ya ce kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jihar Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, ya ziyarci gurin da ake gudanar da baje kolin kayayyakin masarufi, inda kuma ya ba da tabbacin cewa wannan baje koli da ke gudana, wanda ya ce yana taimakawa wajen sauko da kayan abinci. Barista Zubairu Zakari ya ce an shirya baje kolin ne na kayan masarufi domin ƙara samar da sauƙi ga al'ummar jihar Kano, duba da halin da aka tsinci kai a ciki na mawuyacin hali. A jawabinsa tun da farko, kwamishinan kasuwanci da ciniki da masana'antu na jihar Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, ya ce sakamakon ba da gudunmawar da ƙungiyar ke yi na tallafawa al'ummar jihar Kano, ya sa gwamnati ta ga dacewar ta shigo cikin shirin domin ba da gudunmawarta ta hanyar kafa kwamiti bisa sahalewar gwamnan Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, don sauƙaƙawa al'ummar jihar da rage yawan tashin farashin kayan masarufi. Kwamishinan ya ce gwamnatin Kano da ma'aikatar kasuwanci ba za su gajiya ba wajen taimakon jama'ar Kano da farfaɗo da tattalin arzikin Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa mai yaɗa shirye-shiryen sa kan decoder StarTimes kan lamba 170. Za ku iya sauraron labaran namu da ma sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng ko ma ku sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, X duk @MuhasaTBR. Labaran za su ɗora, a dakace mu.
Da dawa yanzu kuma labaran za su ɗora. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama shugaban ƙaramar hukumar Kiru, Abdullahi Muhammad, bisa zarginsa da sayar da wani fili da aka tanada don yin filin ƙwallo a garin Kafin Mai Yaƙi. A binciken da hukumar ta gudanar, wani kamfani mai suna Mahasum ne ya sayi filin da aka tanada don yin filin wasa akan kuɗi sama da naira miliyan 100. Hukumar ta tabbatar da sanya kuɗin naira miliyan 100 kai tsaye a asusun shugaban ƙaramar hukumar. A nan kuwa, tsohon darakta janar na NYSC, Janar Maharaz Tsiga, ya buƙaci wato ya kuɓuta bayan kwanaki 22 a hannun 'yan bindiga. Wata majiya ta tabbatar da cewa an sake shi ne a jiya Juma'a da daddare, kuma yana karɓar kulawa daga likitoci a wani asibiti da ba a bayyana ba saboda dalilan tsaro. Tsiga ya faɗa hannun 'yan bindiga ne a ranar 6 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki a gidansa da ke ƙauyen Tsiga a ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina. Lokacin harin mutane biyu sun jikkata, yayin da ɗaya daga cikin 'yan bindigar ya rasa ransa sakamakon harbin da wani daga cikin mutanensa ya yi masa. Har yanzu jami'an gwamnati da hukumomin tsaro, ciki har da rundunar 'yan sandan jihar Katsina, ba su yi tsokaci kan yadda aka sako shi ba. Ana dai hasashen an biya kuɗin fansa ko an yi wata yarjejeniya domin kuɓutar da shi. Gwamnan jihar Cross River Bassey Out ya miƙa saƙon fatan alkhairi ga al'ummar musulmi a jihar kan fara azumin watan Ramadana a yau Asabar. Ya yi kira ga al'ummar musulmi su yi amfani da wannan lokaci na azumi su yi addu'a Allah ya baiwa Najeriya zaman lafiya da ci gaban tattalin arziki. Wannan kuwa na ƙunshe ne cikin saƙo da sakataren wato yaɗa labaran gwamnan Nasa Girls ya fitar a yau Asabar. Gwamnan ya kuma nemi musulmi su tsarkake zukatansu su ƙara komawa ga Allah tare da bauta masa bisa gaskiya da kuma son juna da taimakon juna. Ya ce azumin watan Ramadana ibada ce da ake tsarkake zuciya. A don haka ya buƙaci musulmi da su yi amfani da wannan wata wajen tsarkake niyoyinsu da zuciyoyinsu da kuma kyautata ayyukansu. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, sabon Firayim Ministan Lebanon ya buƙaci dakarun Isra'ila su janye gabaki ɗaya daga gabashin ƙasarsa. Dakarun Isra'ila na ci gaba da kasancewa a yankin tun bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da ta fara aiki a watan Nuwamba. Ita dai Isra'ila ta ce tana samar da tsaro ne kan iyakokinta saboda har yanzu Hezbollah na ci gaba da gudanar da ayyukanta a yankin. A wata ziyara da ya kai a ƙauyukan gabashin ƙasar, Nawaf Salman ya ce yana neman goyon baya daga ƙasashen waje domin ganin dakaran sun janye gabaki ɗaya daga yankin. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce Amurka ta dakatar da bayar da kuɗaɗen tallafin ayyukan jin ƙai da ci gaban al'umma da UNICEF ɗin ke yi wa wasu sassan duniya. Asusun ya ce ɓangarorin da matakin ya shafa sun haɗa da na tallafawa 'yan gudun hijira da yaƙi da cutar shan inna da kuma cutar HIV. Asusun na UNICEF ya ce hakan zai haifar da ƙaruwar mace-mace a duniya, musamman ma na ƙananan yara. A nan kuwa, Rasha ta bayyana jin daɗinta kan cacar baki da aka yi tsakanin shugaban Amurka da shugaban Ukraine a fadar gwamnatin ƙasar Amurka. A jiya Juma'a ne cacar baki ta kaure tsakanin shugabannin biyu bayan shugaban Ukraine Zelensky ya je ofishin shugaban Amurka domin tattauna yiwuwar tsagaita wuta a yaƙin ƙasarsa da Rasha. Trump ya shaidawa Zelensky cewa ya cimma yarjejeniya da Rasha, to mu rabu da kai. Tsohuwar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha, Maria Zakharova, ta ce shugaba Donald Trump ya nuna dattakon da bai kai wa Zelensky bugu ba. A nasa ɓangaren, kwamandan sojin Ukraine ya ce dakarunsa suna goyon bayan duk wani mataki da Zelensky ya ɗauka. Sai dai kuma 'yan jam'iyyar hamayya ta Democrat a Amurka sun ce Trump ya zubar da ƙimar ƙasar a idon duniya. To da wannan labari muka kammala labaran, amma kafin mu sallama da ku ga maimaicin muhimman kanun su. Da fari kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da saƙo ga al'ummar musulmin ƙasar nan. Kazalika kun ji yadda aka kama shugaban ƙaramar hukumar Kiru kan zarginsa da sayar da wani makeken fili. Masana na ci gaba da sharhi kan soke zaɓen ƙananan hukumomin jihar Rivers da kotun ƙoli ta yi.
Daga ƙasashen ƙetare kuwa, Rasha ta bayyana farin cikinta kan zazzafar cacar baki da aka yi tsakanin shugaban Amurka da na Ukraine. A madadin waɗanda suka tallafa wajen ganin labaran ya iso gare ku, ni da na karanto Humaira Tijjani Abdulkadir ke cewa mu huta lafiya.